أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sunana Honorable Shamsuddin Hassan Basko, CNA, CFA, CPA, ACCRFA, dan majalisa mai wakiltar Talata Mafara ta Arewa. Dan akwai mai da akwai yau kasa. Dan majalisa mai wakiltar Talata Mafara ta Arewa kuma shugaban kwamitin kasafin kuɗi na Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara. Mai girma ciyaman da sakatare da kuma sauran a permanent commissioners da muke da su a wannan ma'aikata, muna yi muku barka da zuwa wannan gida mai albarka. Kamar yadda kuka sani, a sati 2 da suka wuce mai daraja gwamna ya zo wannan gidan inda ya gabatar da kasafin kuɗi, kundin kasafin kuɗi na shekara ta 2023, wanda ya dokanci wannan gidan. A kowace ma'aikata za ta je ta kai kasafin kuɗinta da ceiling ɗin da ake bai a ma'aikatar kasafin kuɗi, Ministry of Budget and Economic Planning, wanda za a haɗa kundin, za a ba mai daraja gwamna, zai zo ya gabatar da shi a wannan zaure na Majalisar Dokoki na Jihar Zamfara. Daidai wannan lokacin ne za mu ba shi karatu na ɗaya, karatu na biyu. Kafin a yi mishi karatu na uku, za a yi referring ɗin shi to the relevant committee for scrutiny, wanda shi ne aka kawo muna a wannan kwamiti, wanda kowace ma'aikata za ta zo gaban wannan kwamiti. Idan za ku duba, ni kaɗai ne yanzu ma, sauran members ɗinmu insha Allah kila muna cikin yi za su shigo, don su muka ɗan tsaya jira, amma dai na san za su zo daga baya, kuma idan suka zo za su gabatar da kansu. Wato shi wannan kasafin kuɗin da ake yi yanzu ya zama a abin da ake cewa IPSAS Standard Compliance Budget, wanda budget ɗin nan idan aka yi shi, ko stapler idan za ka siya, sai an yi specifying a cikin budget cewa za a siya stapler, za a siya A4 paper, za mu siya loudspeaker, za mu siya littafi, komi. Ba za ka haɗe su kawai ka ce stationaries ba, sai ka sa stationery, sai ka yi breaking su da wanda dole za a sake shi online. Idan aka sake shi online, a daidai wannan lokacin ne za ka ga ana bi ana tracking budget ɗin ku da komi. Daga lokacin da mai daraja gwamna ya samu wannan hannu ya zama doka, to duk ka kashe ₦10 wadda ba ta cikin wannan kasafin kuɗi, to ya zama abin da ake cewa misappropriation of funds, wanda an kashe kuɗi kenan wanda ba su cikin budget. Daga wannan lokacin ne kila ma sai bayan ka sauka, za ka ga shekara da shekaru kana hutawa ka kana jin daɗi, sai ka ga akwai hukumar da ake cewa EFCC da ICPC za su zo sun fara yi maka tambayoyi, wayanda watakila ma kai kuɗin ka kashe su ne bisa ga tsakanin Allah, ba don ka taɓa su don wata manufa ba, amma saboda negligence na kuɗin an taɓa su ba saman ka'ida ba, sai a ce ka taɓa kuɗi ko kuma ka ci kuɗi. Bisa kai ba haka ba ne, kila rashin dubawa ne da rashin bin ka'idar wannan kasafin kuɗi. Duk wanda kun ji ya shiga matsala wadda ake ce matsala ta EFCC ko matsala ta ICPC, to daga nan abin yake farawa. Duk inda ya ɗauko asali wannan littafin ne. Wannan littafin da zaran ba a bi shi ba wurin kashe kuɗin gwamnati, to an samu matsala. Muna fatan mai girma ciyaman, insha Allah, da sauran ma'aikatan nan ka za ku samu da technical staff da kake da su, za ku samu proper guidance on IPSAS standard compliance, wanda koyaushe rules nashi yana yi yana canzawa. Mu ma nan muna cikin kariyar kasafin nan, sai da aka kira ɗaya daga cikin staff da Ministry of Budget ya je for another training, saboda rules na shi IPSAS standard compliance ya koma ɗan canzawa. Mu ma sai da aka zo aka ɗan ƙara koya mana, aka nuna mana wasu dokokin na shi kan shi IPSAS standard compliance, wanda yanzu idan muka ce za mu tara duk ma'aikatan nan jihar Zamfara domin mu koya musu abin da ake ce wannan shi IPSAS standard compliance, to abun zai ɗauke mu wani a major abubuwa. Shi yasa mu nan da za mu yi kariya da mu da ku duk gwamnati guda ce, sai mu zaunar da ku, sai mu kwaɗe abin da kuke so, sai mu duba mu sashi inda ya kamata, sai mu taimaka muku, don mu mun riga mun gano inda ita IPSAS take so a sa. Ba nan dai abin ya tsaya ba. A shi wannan IPSAS standard compliance da kuke gani, idan muka cika wasu ka'idoji da suke buƙata, akwai garaɓasa da ake samu, wanda ko wancan budget da muka yi last year, Allah ya taimake mu mun scoring wasu DLI DLI da yawa. Wannan shekarar muna so jihar Zamfara ta zama ita ce jagaba, ita ce a gaba kan gaba a cikin ciyo waɗannan DLI na garabasoshin kuɗaɗe wayanda ake samu idan aka yi meeting target na IPSAS standard compliance. Muna fatan za ku ba mu haɗin kai, mai girma ciyaman, domin mu yi a budget ɗin nan lafiya mu kare.
Lafiya yadda kuka zo wannan wuri kuma Allah ya maishe ku lafiya. Muna cikin jawabi, akwai sauran members ina na cikin wannan kwamiti da suka shigo, zan ba su domin su gabatar da kansu kafin mu ci gaba da shi, wato ainihin kariyar kasafin kuɗi.
Za mu so mu ji ya kariyar kasafin ya wakana.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ta tabbata da Allah madaukakin sarki. Eh, Allah cikin iko ne ya nuhi mun zo kariyar kasafin kuɗin mu, kuma Allah cikin iko ne mun yi shi lafiya, mun kare lafiya.
To, kamar wani irin muhimman ayyuka kuka tsara aiwatarwa a cikin kasafin?
A cikin mu commission ɗinmu, aikin maguda ne zaɓe. Duk tanadin da mun kai na zaɓe ne, duk kwaskwarima da muke yi ta zaɓe ce. So dukkan tsare-tsaren da mun kai na zaɓe ne, kuma committees ɗin nan sun duba, sun ga abubuwan da an manufanmu, kuma sun ba mu goyon baya bisa ga abin da mun ka shirya zaɓe.
Yaushe ne ake tsara wannan zaɓe?
Eh, muna kyautata su insha Allah bayan an gama wanga zaɓe na general election, bai zana laha an rantsar da mai girma gwamna, za mu shirya ya an kaɗan huta, za mu shirya batun zaɓen ciyaman.
Mai girma chairman, akwai ƙididdiga ko wani tsari da aka yi na kuɗin da wannan zaɓen da ake zato zai iya lashewa?
A'a, ga yanzu muna duba ga sabon tsari da an kai na zaɓe, sai mun yi training ɗin ma'aikatanmu, sannan mun ga ayyuka mashin ɗin da za a amfani da su yanzu, sannan za mu iya kiyasin nawa ne zaɓen nan zai ci.
Shi zaɓen, mai girma chairman, shi zaɓen an zo yi ne. Mun ga wasu jihohi kamar irin Kaduna da wasu jihohi irin Lagos da sauran jihohin da suka ci gaba sosai sun canza tsarin zaɓe daga yadda aka saba yi ne zuwa digital. Ban sani ba ko wannan jiha ta Zamfara, wannan mulki na mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun na da wannan tsari na digitalizing in local government election in the states.
Ai kusan duk local government ɗin da kun haga sun yi zarra arewacin nan, to gare mu sun ka koyi zaɓe, don mai girma gwamna ya ba mu dama mun yi training ɗin kanmu. In kuna da labari, recently aka yi awarding ɗinmu, Arewa Media Forum suka yi awarding ɗin Zamfara Independent Electoral Commission the best independent electoral commission in Nigeria. Sannan kuma suka yi awarding ɗina da award the best independent electoral commission chairman in Nigeria. So kaga jajircewa mai girma gwamnati da damar da ya bamu na training da retraining ma'aikatanmu, shi ya bamu wannan zarra. Kasancewa muna sabbi, amma muna da exposure ga other states, ga zaɓen da suke yi. To idea da muke imparting gare su, sai suka ga eh, to lalle muna da knowledge far ahead of other state. Shi ya bamu wannan ɗaukaka.